Da kai shi Madina da rashin kai shi Madina, ba abin da zai tsiratar da shi sai wa? Sai aikinsa. Aikinsa kadai zai tsiratar da shi. Haka yanzu haka wani yana kwance a Madina, amma azabar Allah yake sha. Kabar yana can Madina, ta haka binne shi, amma me? Azaba yake sha saboda sabawa Allah. Su Abdullahi bin Ubay bin Salul duba ina suke? Duba Madina suke ba? Amma suna ina? Suna wuta. Wayannan munafikan da duk suka cutar da Annabi suna ina? Suna nan kwance a Madina, ana aka binne su, amma suna ina? Suna wuta. Saka rahamar Allah ba ta da alaka daga inda za a binne ka. Yana da alaka da wa? Yana da alaka da aikinka na ƙwarai ne. Kuma mutum ya aikata aikin ƙwarai saboda ƙarshensa ya yi kyau. Don duk abin da ka aikata mara kyau, to duka wannan za a maka total a lokacin mutuwanka.
Bawan Allah, uba ga ƙasar Nijeriya, Alhaji Aminu Ɗantata, wafatin da ya yi, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fara nuna haushi don me aka ɗauki gawarsa aka je da shi Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu munafukai da yawa sun fito sun yi jawabai akan cewa bai halatta ba a ɗauki gawan mutum a je da shi wani guri. Ko ina kake, imaninka ne da aikinka shi zai karɓe ka. Suka yi suka. Kuma galibi wanda suka yi suka nan ba su san waye Alhaji Aminu Ɗantata ba ne. Shi ya sa su rashin kunyansu da rashin tsoron Allahnsu yana da yawa. Alhaji Aminu Ɗantata ya kamata 'yan izala su ɗaga masa kafa, don a kasan nan hidiman da ya yi wa musulunci, in ka raba shi kashi 100, sa 75% ko 90 'yan izala ya yi wa. Amma kaga bai sira daga kaidinsu da sharrinsu ba, bai sira ba. To da farko dai, a cire gawa a ɗauka, shi yasa na sa topic ɗin, me yasa 'yan izala da wahabiyawa suna nuna wa manzon Allah sananin kiyayya ne? Abu ne ma'aruf a kasan nan, mutum ya rasu a Amerika, a Ingila, a Dubai, a ina ne, a ɗauki gawansa a zo da shi Nigeria a yi jana'izansa. Wannan ma'aruf ne, ba wani abu na cece kuce a kansa. Amma a yanzu me yasa suka fara bayani dan me za a ɗauke shi a kai shi Madinar manzon Allah? Wannan shine kadai ya tayar musu da hankali saboda kiyayyarsu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ba wani abu ne ba ko ba. Mutum ya rasu a Egypt, ya rasu a Dubai, ya rasu a America, kuma tattare da yau a duniya ba kasan da ba musulmai. Ba kasan da ba musulmai. An sha ɗauko gawa daga wayannan ƙasashen an kawo su Nigeria an yi musu sallar jana'iza. Amma ba wani ba wahabiye da ya tafa fita ya soki abu. Amma yanzu me yasa suka fito suna suka? A'a, dan ya ce a kai shi Madinar manzon Allah. To dala wani irin kiyayya ce wannan? Wani irin kiyayya ne? Inda yanzu shi Alhaji Aminu Ɗantata cewa ya yi a binne shi, a kai shi a binne shi ko a Amerika ko a Ingila, ba za su yi magana ba. Ba za su yi magana ba. Amma a yanzu cewa da ya yi a kai shi Madinar manzon Allah, to shi ya tayar musu da hawan jini. Kiyayyansu ya tashi, hasadarsu ga manzon Allah yanzu ya tashi. To, ɗan uwa musulmi, duk mutumin da ya ce a kai shi Madinar manzon Allah, a'a, soyayyarsa ga Annabi Muhammadu ce. Kuma manzon Allah yana da matsayi a wajen Allah. Shi yasa Madina ta bambanta da kowace guri, kowace kasa. To wannan abin shine ba sa so su ji. To bari su ji karatu daki-daki cikin kankanin lokaci. Wa an Ibnu Umara, ku ji zancen nan, manzon Allah shi yake faɗa da bakinsa. Wa an Ibnu Umara, man istata an yamuta bil Madinati falyamut biha. Wanda yake da iko, wanda yake da dama, wanda yana da hali, duk yadda za ka yi ka mutu a Madina, falyamut, to mutum ya je ya mutu a Madina. In ji waye? In ji sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullahi. Duk wanda yake da hali, duk yadda za ka yi ka mutu, to ka je ka mutu a Madina, in ji manzon Allah.
Man istata'a an yamuta bil Madinati falyamut. Duk yadda za ka yi kokori, duk yadda za ka yi dabara da hikimarka ka mutu a Madina, to ka je ka mutu a Madina, in ji Muhammadu Rasulullahi. Falyamut biha, to ya je ya mutu a Madina. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha, ni zan zama mai ceto ga duk wanda ya mutu a cikin birnin Madina. Wannan personal treatment na birnin Madina ne. Wannan special treatment ne da wanda manzo Allah zai yi wa mutanen Madina, wannan shi kuma nasu daban ne. To yanzu kuji wannan hadisi, Tirmizi ya ruwaito shi, Ibnu Majah ya ruwaito wannan hadisi. Wanda yake da iko, yana da dama, to yayi kokori ya mutu a Madina. Ni zan zamo ceto ga duk wanda ya mutu a Madina, in ji manzo. To da Allah baka samu ka mutu ba, amma kana da halin da za a ɗauke ka daga wani gari a kai ka Madina. Wallahi in kana da hali za ka yi wannan, za ka yi wannan. Saboda cewa da yayi a zai duk yadda za ka yi ka mutu, to watakila shi bawan Allah nan ya taba jin wannan hadisi cewa duk wanda mutum zai mutu to yayi kokari ya mutu a birnin Madina. To shi Alhaji Ami Dantata ina tsammani ko ya ji wannan hadisi, ko kuma shaukinsa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya sa ya bar wasiya cewa in ya mutu ko a ina abin ne shi a Madina. To mu dawo. Allah, manzo Allah ya sa wa Madina albarka ninki so biyu fiye da Makka, fiye da Makka, wajen abincinsu, wajen nomansu, wajen komai. Sannan a hadisi na biyu manzo Allah yana cewa man mata fi ahadi haramaini hajjan aw mu'tamiran ba'asahu Allahu yawmal qiyamati la hisaba alaihi wala azaba. Duk mutumin da ya mutu a wayannan haramai guda biyu, a halin aikin hajji ko a halin aikin umra, manzo Allah ce ba su da hisabi, ba su da azaba a ranar kiyama. Mutuwar ce, mutuwar a garin Makka, mutuwar a garin Madina.